Amurka fa ba abin da suka iya, saboda shugabanninsu yaran Yahudawa ne. Yaran Yahudawa ne. Kuma in dai kai shugaban Amurka ne, ba za ka wa Yahudawa abin da ake so ba, to ba ka daɗe a mulki ba. Za su kau da kai su ɗauko wani wanda zai musu abin da suke so, kamar yadda suka tirsasa Trump yanzu yake musu abin da suke so. 1988, lokacin wani Deng Xiaoping na China, shi da ya gaya musu yayi a Tiananmen Square, suka ƙi, yayyai suka ƙi, sai ya turo sojoji kawai, sai da aka kashe mutum 8,000. 8,000 aka kashe mutane, 'yan zanga-zanga.
Tashi guda.
Imana aka ɗebe gawakin aka wanke Rasha. Ai su a bayyana ma kowa ya gani suna taimakon Iran. Sun ba su jirage, sun ba su abin harbo jirage, sun ba su taimakon. Ina jin jiya ma Rasha ta kai wa Iran taimakon abinci. Taimakon abinci.
Tunda tana cikin
Tunda tana cikin yaƙi, ƙwarai kuwa. Saboda haka da Rasha da China sun ba Iran makamai, ka gane ko, gami da jiragen yaƙi, ka gane, gami da abubuwan harbo jirage da sauran dai na'urori na ganin na leƙen asiri da rada rada, ka gane, don taimakon su a yaƙin da suke da Isra'ila da Amurka.
Me yasa Amerika kullum tana bayan Isra'ila ne? Menene me hakan yake nuna?
To ai Amerika ba ta bai Isra'ila ba. Wannan dogon tarihi ne. Yanzu zan baka misalin wani littafi da masu sauraron mu wani zai je karanta da zai ga abin da nake faɗa, a The Influence of Jews in American Administration, ma'ana ƙarfin faɗa a jinin Yahudawa a mulkin Amurka.
Tasirin Yahudawa a gwamnatin, a gudanarwa Amurka ko a
Wani JJ Goldberg shi ya rubuta littafin. Da za a je a duba za a sha mamaki. Amma akwai wani ɗaya shi ma, Masami Yuno, wani ɗan Japan ne ya rubuta "If You Understand the Jews, You Comprehend the World." In ka fahimci Yahudawa, to ka fahimci duniya. Masami Yuno shi ya rubuta littafin. Shi ma da ba a je a duba za a gani abubuwan da ake faɗa, ka gane? Saboda haka ita Isra'ila da Amurka ai kamar ango ne da amarya. In dai kana son ka taɓa Amurka, to ka taɓa Yahudawa. Saboda sun je sun yi kaka gida a Amurka. Yahudawa miliyan 7, jihohi tara a Amurka sun fi ko'ina arziki a Amurka suna hannun Yahudawa. Yahudawa su suke juya ɓangaren foreign policy na Amurka, su suke juya ɓangaren tsaro, Pentagon kenan, na Amurka, su suke juya majalisar Amurka, su suke juya wato a lobby a Senate na Amurka. Duk Yahudawa ke juya, su suke juya media ta Amurka. So da haka Amurka fa ba abin da suka iya, saboda shugabanninsu yaran Yahudawa ne. Yaran Yahudawa ne. Kuma in dai kai shugaban Amurka ne, ba za ka wa Yahudawa abin da ake so ba, to ba ka daɗe a mulki ba. Za su kau da kai su ɗauko wani wanda zai musu abin da suke so, kamar yadda suka tirsasa Trump yanzu yake musu abin da suke so.
To ko a baya bijire musu ya ɗan kauce shi ne.
Suka kada shi. Kaucewa ya da suka kada shi, wai da kishin ƙasa yake, wai to make America great again. Ya ƙyale Yahudawa, suka ce a suka kada shi a zaɓe. Ai kaga wato a zaɓen kusan shi ya ci, amma suka san yadda suka kada shi. Amma yanzu ya ɗauko musu alƙawari zai rusa Iran, suka ba shi dama. Shi sa yake yin wannan abin, kaga ya ƙi ja da baya, dole sai da aka yi aka kai harin, saboda mai alƙawari ne.
Kuma an buga an yi gwaran bai ji daɗi ba.
Yi mana, kuma in bai ba akwai matsala, ko su tsige shi, ko su ci gaba da mai blackmail kamar yadda suka fito da wannan file ɗin Jeffrey Epstein, ka gane ko kuma ya shiga cikin tsaka mai wuya a manyan da aka yi wa John F Kennedy, ka gane ko, 1962.
Me aka wa John Kennedy?
Ka sun ba shi matsala ne gaskiya, sun sa wani ya harba shi ma ya harba kansa, to da ya ƙi musu abin da suke so. Richard Nixon kuma sun sa an cire shi daga shugabancin Amurka saboda ya je wani guri a Austria, a Pittsburgh concentration camp, inda aka yi wa Yahuda kisan gilla na Hitler. Ana zuwa duk shekara a yi taro, a ajiye fulawoyi, a tausaya musu. Shi ya je taron ma fulawoyin ne kawai bai ajiye ba, ya musu laifi. Suka binciko wani fayil ɗinsa na wani Watergate scandal, ka gane, ya yi cin hanci na dala 220,000. Suka sa majalisar Amurka ta tsige shi daga shugabancin Amurka kawai don bai ajiye fulawa ya tausaya wa Yahuda ba. Ka Clinton shi ma haka aka yi masa, ya ƙi kawai Sudan hari, yana ja da baya, suka haɗa shi da Monica Lewinsky a Oval Office, ka gane, aka tattara case ɗinsa ya fi 12. Da ya gani dole ya biyo je kai Sudan hari, an ma blackmail. Akwai blackmail da yawa a tsarinsu. Da kun duba wani file na wani mutum da ake cewa Julian Assange. Julian Assange ya fito da wani abu da ake cewa A WikiLeaks. A ciki ya fito da akwatin sirka na Amurka miliyan 2, miliyan 2, ka gane? Sannan bayan shi akwai wani Bradley Manning, shi kuma ya fito da Vatileaks, shi kuma akwatin sirka na Vatican. Vatican fa, wannan ta Italy, faɗa Papa Roma, ba abin da ba a yi.
A faɗin nan.
Eh mana, shi ma ya fito da akwatin sirka 700,000. Akwai Gabriel Butler Palo, shi ma ya fito da 100,000. Ka gane? So da haka tun kafin wannan shi a Jeffrey Epstein, ai an saba fito da akwatin sirka na Amurka. Akwai ɗayan ma, shi ma Edward Snowden, shi ma ya fito da akwatin sirka miliyan 1 na Amurka, ya gudu Rasha ma shi.
Amma akwai illa da wasu ke ganin Amerika ta yi wa Iran, misali yadda aka kashe manyan kwamandodi da manyan shugabanni wanda suka ɗau lokaci sun fahimci Amerika, sun san duk yankin Gabas ta Tsakiya. Wasu abubuwan da suke da sani da ilimi a kansa na yanzu matasan ba su da wannan ilimin. Wannan ba zai ba Iran rauni ba?
Eh, gaskiya ne, barna aka yi wa Iran ba karama ba. Na faɗa ai, na sha faɗa, kashe Khomeini kaɗai barna ce, saboda ya tara ilimi, ya daɗe, gogagge ne, kuma resource person ne. Kafin a samu wanda zai je wannan level ɗin za a daɗe. Amma duba da haka, ai shi tsarin Iran a rubuce yake.
To, akwai master plan.
Eh, a rubuce yake. Suna da majalisar su ta musulunci, yana nan a rubuce. Ko jariri ne aka ɗauko yanzu bi zai yi, kuma zai kamanta abin da Khomeini ya yi.
Amma haka ba zai sa yawan yaƙin nan mutanen ƙasar su yi wa shugabannin bore ba, su ce suna buƙatar mulkin demokuraɗiyya?
To ai suna yi ɗin, amma 'yan kaɗan ne ai. Ai percentage ɗin nasu is minimal, 'yan kaɗan ne. Ka gane? Kamar a ce mutum 10 a mutum 100. Ka gane? Akwai shi ɗan Sha Muhammad Reza Pahlavi, yana Amurka yanzu, shi ke propaganda cewa lallai sai an kawo liberal change, an kawo change of regime a Iran, ya dawo ya shugabancin Iran, a ci gaba da yin abin da aka yi kafin 79, a ci gaba da yi wa Allah tawaye, a ci gaba da sharholiya, a ci gaba da cin hanci, a ci gaba da lalacewa. Ka gane ko? A kawo wayewar Turai a dasa a cikin Iran.
Kawo sensibilization.
Shikenan. Haka yake so a yi. Haka yake so a yi da 'yan tsirari na mutanen Iran da suke fitowa su zanga-zanga akan wannan. Ai ba ka rasa a irin wannan ba. Na tuna a China an taɓa yin irin wannan 1988, lokacin wani Deng Xiaoping na China. Shi da ya gaya musu yayi a Tiananmen Square, suka ƙi, yayyai suka ƙi, sai ya turo sojoji kawai, sai da aka kashe mutum 8,000. 8,000 aka kashe mutane, 'yan zanga-zanga.
Tashi guda.
Imana aka ɗebe gawakin, aka wanke gurin, shikenan. Shikenan ba ƙare ba, shikenan ba ƙare ba. Ka gani? Saboda haka ba ka rasa 'yan neman 'yanci wani iri ba ko a ina. Har yanzu ma haka wasu ma 'yanci suke nema na a auren jinsi, za su fito su yi zanga-zanga.
Haka.
Eh, 'yanci dan adam ba ka rasa shi da irin aƙida ba ko kuma ra'ayi ba, amma dai an baka dama ka yi abin da dokar ƙasa ta ce.
Tunda dokar ƙasa ta bashi Na'am, mu koma akan a tarihi da muke yi, musamman na wannan Gabas ta Tsakiya, akwai tambayoyi.
Na'am.
Wani ya zo a ƙasan comment ya ce wannan tarihi duk da ka bayar, musamman wanda ya shafi Annabi Ibrahim da Yahudawa,
Na'am.
Wai Isra'iliyat ne.
Na'am.
Sai wani ya je ƙasan sai ce wai menene Isra'iliyat din? To mu ma mun miƙo ma nan tambayar, me ake nufi da Isra'iliyat?
To ai
Wani irin tarihi ne wanda bai inganta ba ake zargin ya zo daga Yahuda ne ko yaya?
Idan an ce Isra'iliyat, ai abu ne mai sauƙi. Abu na Yahudawa shine Isra'iliyat. Abu na Yahudawa wanda izo daga Yahudu, ko menene, Isra'iliyat ne. Amma ina so in baka ansa. Ai Isra'iliyat sunna ne, sunna Annabi ne Isra'iliyat. Sunna hawa nawa ce? Hawa uku ce. Abinda Annabi ya yi ita ce ta farko. Abinda Annabi ya umarni a yi shine na biyu. Abinda aka yi a gabansa bai hana ba shine na uku. Waɗannan duk matakai ne na sunna, na sunna. To abinda ya sa na ce Isra'iliyat sunna ce ta Annabi, mu koma baya. Akwai sahaban Annabi Ka'abal Ahbar. Ka'abal Ahbar sahaban Annabi ne, bai hude ne, kuma shi ya fara kawo Isra'iliyat cikin addinin Musulunci a zamanin Annabi. Annabi yana raye, ya ji, ya gani, bai hana ba. Kaga ya zama me? Ya zama sunna. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam da kansa yake cewa wa haddisu an bani Isra'ila wala kharaja. Idan kuka sanar game da bani Isra'ila, babu cutarwa a sanarwa. Idan kuka zantar da ilimi, Akan Banu Isra'ila ko game da Banu Isra'ila, Isra'iliyat kenan, Annabi ya ce babu cutarwa. Wa su an Bani Isra'ila wala haraja, babu cutarwa. Isra'iliyat sunna ne, ga Annabi an yi a gaban sa bai hana ba, kuma ga hadisi ya faɗa, ya ce in an zartar akan abin da ya shafi Isra'iliyat babu cutarwa. Isra'iliyat sunna ne. Sunna ne, kuma abubuwan duk da aka faɗa suna nan a rubuce.